Abinda ba shi mun ka saba gani ba, duk da akwai masu faɗa da baki, amma aikace ba su aikata ba. Wannan bawa Allah shi aikata kuma shi ya ɗabbaka, muka gani kira zuwa haɗin kan musulmi na wannan nafiya, ba tare da lura da bambancin wancan ko wannan ba, tare da sanin cewa mashayarmu daban-daban, wala Allah ma in ce mahanganmu daban-daban, amma babban abin da ya haɗa mu shine annabin rahama Muhammad ɗan Abdullah, khatamul anbiya'i wal mursalin. Muna yi wa Allah godiya da ya so ya nufa cewa tare da mu za a raya wannan da'awa ta kira zuwa haɗin kan musulmi gaba ɗaya, wanda kuma mun sani da'awa ce irin ta manzon tsira salawatu rabbi wa salamuhu alai, indama akha bainal muhajirin wal ansar wa akha baina ashabihi miraran wa takraran. Limaza? Litatahaqqaqa alwahda allati fiha ramzu alquwwa, wa biha jahada wa qawama wa nadala wa kafaha hatta arsa dawlat al-islamiyyah al-ula ala wajhi al-ard bil itlaq.
إن شاء الله.
Da haɗin kai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya kafa daular musulunci ta farko a duniya. Da kira zuwa ga haɗin kai, manzon rahama ya haɗa kan 'yan uwa muhajirai da lansar, ya haɗa kan 'yan uwa mabiyansa don a samu tabbacin haɗin kai da ƙarfi, wanda sai da wannan ƙarfin za a samu ɗaukaka ta izzar kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Masha Allah. Ya ilahi. To. Allah. Allah. To, alhamdulillah. Zamanmu na yau an ba shi wani take na muhimmancin, ko in ce matsayi na manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan wani maudu'i ne da yake buƙatar gogaggun masana na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama su ya dace a ce an ba irin wannan fili don su ba maudu'in haƙƙinsa yadda ya dace. Amma ɗan rakiya irina, mai koyo irina, ta ina kuma ta wane waje zan iya fahimtar da al'umma matsayin annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, manzon da Allah kaɗai ya san matsayinsa? Me na san zance, da wani irin yatsa zan nuna ɗaukakar rana da haskenta? Da wani irin harshe zan yi bayani akan ambaliya na teku wanda ya mamaye sammai da ƙasai? Don haka wannan wani matsayi ne wanda masu wurin, ko in ce masu wanda suka cancinta da wannan jawabi, Wala Allah sai dai zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu daga cikin bayin Allah irin su shi Maulana Sharfuddin hafizahullah. Kaico, ina ma da a ce yana tare da mu.
Allah tsine wa Buhari.
Manzon rahama Muhammad ɗan Abdullahi, katamul anbiya'i wal mursalin, wani mutum ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashe shi a wani zamani, ya tashe shi a cikin wata al'umma, ya tashe shi a cikin wata al'umma mai bambancin ra'ayi, wata take da manufa iri-iri, kuma a wani zamani wanda mafi yawan mutanen wannan zamani mulhidai ne, ba su ma yi imani da cewa za a koma ga Allah ba. Waɗanda kuma ke tunanin cewa akwai addinin ma, to suna tunanin Allah yana da ‘ya'ya ne, ko kuma Allah ɗaya ne daga cikin alloli uku. Akwai masu bautan duwar watsi, akwai masu bautan gumaka, sannan akwai waɗanda ke bautar da ‘yan adam ta hanyar danniya da babakere da zalunci. A cikin wannan al'umma manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya tashi, mutanen da suke da busassan zuciya, ba su san mutunci ba, kuma ba su san mutuntaka ba, suna gadon gaba da ƙiyayya, suna alfahari da ɗaukar fansa da zub da jina ne, suna tunƙafo da nuna fin ƙarfi. A cikin irin wannan nafiya, a cikin wannan al'umma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a al'ummar ɗan adam ta wancan lokacin, wanda shi ɗan adam yana da gangar jiki, yana da ɗabi'a, kuma yana da ruhi. Gangar jikinsa da ɗabi'arsa tana da buƙata takaitacciya, amma ruhinsa yana da buƙatar da ba ta da iyaka. Shi kansa ɗan adam a wancan lokaci bai san ina ne mafita ba. Wayansa da tunaninsa bai sa ya gano mafitarsa ba, bai sa ya gano menene shiriya a gare shi ba, saboda da damansu suna bautawa abin da yake bai kai kima da martabar kurwar ɗan adam ba. Kai har ma lokacin da ake cewa an ci gaba, ɗan adam ya kasa samo ma kansa mafita, inda ana ganin waɗanda ake cewa sun waye, sun ci gaba, da damansu suna bautawa dabbobi, musamman akwai masu bautawa shanu da masu bauta ma dai waɗansu ababe. Ya zama a haka aka rikitar da al'umma. Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zo da da'awarsa ta kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kadai ya fara kira zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah. Shi kadai ya fara kiran mutane zuwa cewa ɗan adam wani abu ne mai kima da martaba da daraja, kuma Allah ya halicci ɗan adam ne Don ya kai ga wata marhala ta samun ci gaba duniyarsa da lakiransa. Da wannan manzo ya fara da'awa, ya zo ya tunkari al'ummarsa, suka tunkare shi da jahilci, shi kuma ya tunkare su da ilimi. Suka tunkare shi da hauka, shi kuma ya tare su da hankali. Suka tunkare shi da wauta,